To fa, shin kun ji labarin yarinyar da ta haifi cikin shege a cikin banɗakin makarantar su? Kamce gani ta haife shi kuma ta yi ƙoƙarin ta yi flushing ɗin shi. Wannan labarin cike yake da darussa da abin mamaki, kuma ya faru a gaske, don haka biyo ni ku sha labari. Ko yarinyar shekarar ta 17, under age ce, bata ma kai 18, kuma tana karatu a jami'a. Sai ta yi sake ko ta yi kuskure fa, maza suka yaudare ta. To dama idan mace da namiji suka yi wancan abin, sakamakon a jikin mace yake fitowa. To da cikin ya fara fitowa, to tana jami'a, sai ta bar gaban iyayenta, sai ta gudu ta koma hostel. A kwana tashi ciki ya kai wata 8 fa ya isa haihuwa. To a ranar da naƙuda ta kama ta ci ma fitsari ne kawai ta tafi ban ɗaki, tana zuwa fa tana tsugunnowa fa sai ta ga abu ya fara fitowa. Nan fa kafin ku ce mai kamar ku gani fa ya fito daga cikinta, ta ya shiga sai ya faɗa cikin wannan ban toilet. Wasu yaran daga haifo suke kuka, wasu kuma sai an ɗaɗɗaka musu duka, wasu ma sai bayan mintuna suke fara kuka. Da ta haifi yaran nan bai kuka ba, sai ta maza ta je ta wanke kanta, ta wanke jin, ta canja kayanta, sai ta gudu. To ashe flush ɗin da ta yaron bai tafi ba, ya maƙale. Tana can tana uzurinta tana fargabanta fa, sai yaro sai ya fara kuka inya inya, aka shigo aka kira 'yan sanda, aka zo aka tarar da yaro a maƙale a saman toilet. Ga kan shi ba dama a fusgo shi ya mutu, ga kuma jikin shi na kasan toilet fa. Nan take aka je aka ɓaɓɓargaje, aka ciro ko ina, aka ciro yaron da aka yi da dabara da aka ciro yaron nan dai, masha Allah. Daga baya aka fito da shi, aka je aka kai shi asibiti, ita ma kuma aka kai ta asibiti. Ƙarshe da yaron ya rasu, kuma labarin ya faru Disamba shekarar da ta gabata a ƙasar India. Darussan labarin sun haɗa da na farko, iyaye ku zuba ido akan 'ya'yanku mata. Wasu ma matan da yawa ba cikin soyayya ba ne, cikin fyaɗe ne. Sannan ke kuma a matsayin ki na 'yar mace, 'yar budurwa, kada ki kuskura ke da namiji ya taɓa ki. Idan kuma fyaɗe aka yi miki, kada ki kuskura ki shiru ki ɗaga magana. Kun ba wai ciki ake tsoro ba, akwai cututtukan zamani yanzu suna nan. Wasu cututtukan ba a samu maganin su ba har yanzu. Wasu kuma kuna da maganin nasu ba lallai kuna da kuɗi ba. Wasu kuma kuna da kuɗin maganin nasu ma ke ci a wahala. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah samu dace. Magana ta gaskiya, labarin ya tsorata ni sosai, musamman ma ganin da cewa yarinya ce a shekara 17. Wasu daga cikin su, da daga cikin su yara ne ake samari ne suke yaudarar su da kalaman soyayya, "Zan aure ki, in baki bani ba zan fasa auren ki," kaza kaza kaza. Kuma wannan abun ma yana faruwa a community ɗin mu. Duk da labarin ya faru a India ne, amma yana faruwa a community ɗin Hausawa sosai. So ko wasu kuma za ka kuɗi ake ba su ko sati ko a jiya ne na ga ana nuno yaran da ake sata daga arewa a kai kudu ko kuma a tura sojan Najeriya a dinga lalata da su. Domin wasu mazan ba sa raina mace. Duk ƙanƙantar mace za ka ga sun so su yi lalata da ita ko su yi abin da bai dace ba da ita. Wasu mazan ba ma mace ba, ko ramin bulo ne suka ga ya ɓargaje fa su so su yi abin da bai dace ba da shi. So da haka kun ga abu ne da ya kamata a ce ya tayar da duk mai hankali hankali. Shi yasa nake ba wa mata shawara, idan kai namiji ne kana da ƙanwa ko ƙanne, tell them idan wani abu ya faru da su su faɗa, kuma kada su kuskura su yadda wani namiji ya taɓa su ko ya wani abin da su. Domin su a jikin sakamakon zai fito, kuma su ne abin zai shafa har ƙarshen rayuwarsu. A community irin namu na Hausawa da alal misali idan abu ya shafi mace cikin shege ma ba lallai wani ya aure ta ba, abin rayuwar ta gurɓata in dai ba iyayenta ne suka tsaya mata ba, sai ta yi karatu take buƙatar wani abu ma, da yawa abubuwa suna faruwa. Don haka ya zama wajibi da mu da ku a matsayin mu na mazaje ko kuma da a matsayin mu na 'yan uwa masu ƙanne mata, kuma a matsayin ki na mace ke ma yaya ko mahaifiya ko ƙanwa, duk ma wani matsayi yake da shi a society fa, ki zo mu haɗa kai da ku fa muna ko buɗe wa 'yan matanmu da samarin mu ido akan waɗannan abubuwan. Duk ƙarfin sha'awar mutum ya kamata a ce ya tsaya kafin ya aure, ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.